Wannan abu ba abu ne da har za mu ɗauka ko wata tatsuniya ce ko wata ƙarya ce, kamar da suke wasu ke ganin kamar ƙarya ne, sai ka ce mu tsarkakakku ne da Allah ya tsarkake mu ba zai mana wannan ba. Har wanda zai ce ƙarya ake yi, to ban sani ba, yana ganin cewa Allah ba zai yi wannan ɗin ba ne, ko a'a mu ba mu cancanci a yi mana haka ba ne. Tunda dole ya faɗi dalilin ƙaryatawar. In ya ce ƙarya ne babu annoba, shin babu annoba yake nufi ko a'a wani al'ummar ba ta cancanci annobar ba ne? Ba na jin zai yarda ya faɗi daga cikin abubuwan nan biyu. To in kuwa ba zai faɗi cewa annobar ce babu ba, akwai annobar, to me zai sa ya ƙaryata wannan? In kuma zai yarda da cewa abin da duniya yanzu ake na saɓan Allah ya kai haddin da Ubangiji zai iya jarrabar al'umma da irin wannan cututtuka, me zai sa to zai ƙaryata? Sai ka rasa dalilin da zai sa a ƙaryata. Sannan waƙi ga abubuwa nan suna ta faruwa, mace-macen nan duk ƙarya ne, ba mutuwar ake ba, duk ƙarya ake, duk wasan kwaikwayo ne wannan. A duk duniya a haɗu a ta yin abu iri ɗaya. A musulunci akwai abin da muke cewa tawatur, wanda shi baya buƙatar sharuɗa da ake buƙata ga labari ahad, wanda ake cewa sai an samu mutum ya zama adali, ya zama mai amana, ya zama mai abin nan. In ya zan ruwaya ta zan ta samu gangan ku ta ko'ina, to ba a buƙatar waɗannan sharuɗan. Ba zai yiwu ba duk a haɗu ƙasashe da na musulmi da wanda ba na musulmi ba, da waɗanda suke alaƙa da Amerika da wanda ba sa son Amerika suke faɗa da ita, duk a yadda cewa akwai abin nan. Kuma ni kawai in zauna in ce duk ƙarya ne, haɓa. Abin hankali ba zai karɓi wannan ba. Kuma ai ba yanzu aka fara annoba ba. A tarihin kafuwar duniya an yi annoba da yawa. Allah ya haɗa kamar al'ummu gaba ɗaya. Sannan a tarihin wannan al'umma an yi annoba da yawa, an yi cututtuka. Tun azaba na Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi cututtuka. Farkon hijirar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, ai akwai cututtuka da Annabi ya addu'a Allah ya kwashe su daga Madina. Da ba za ka kira ta annoba ba, wa ba ne. Amma dai cuta ce wacce ba ta bar kowa ba, sai da Annabi ya addu'a Allah ya janye ta. A lokacin halifofinsa an yi, lokacin Sayyidina Umar an yi, lokacin Abdullahi ibn Zubair an yi, Fa'ulul Jarif an yi wannan, kuma an yi mace-mace da yawa wanda mutane salihai na kirki suka mutu a cikin wannan. Shekara ta 218 an yi annoba Alƙahira, mutane da yawa suka yi ta mutuwa. A shekara ta 228 a Azerbaijan, haka na aka yi ta mace-mace a dalilin wannan. A Basra a shekara ta 406 haka na aka yi ta mace-mace annoba a Albasra cikin ƙasar Iraki. Akwai annobar da aka yi a shekara ta 446, 446, wanda Az-Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala ya ambace ta, wacce ta zo kuma tare da fari, ga cututtuka kuma sannan ga fari, rashin abinci, ƙarancin abinci. Zahabi yake cewa wa kana al-qahtu aziman bi Misr wa bil Andalus. Yace aka samu rashin abinci, fari mai girman gaske a Masar da Andalus, ƙasar Spain. Yace wa ma uhida qattu ko qahtun wala waba'un mithluhu bi Qurtuba. Tunda ake ganin fari da ake ganin annoba, ba a taba ganin irin wannan ba da ta fada wa yankin Qurtuba. Yace hatta baqiyatil masajidu mughlaqa, sai da ta kai har masallatai an rufe. Yace sai da ta kai har masallatai an rufe bila musallin, babu mai fita sallah. Wani a shekara ta 448 cikin Siyar A'lam an-Nubala, in ka duba mujalladinsa na 18, mujalladinsa na 18 za ka ga wannan. Ci wannan abin ya faru har sai da ta kai saboda tsananin yunwa da fari da annoba, masallaci za ka zo babu kowa, aka an rufe masallaci. Ashe kaga ba yanzu aka fara ba. Annobar da aka yi a shekara ta 749, wadda annoba ce da ta gauraya duniya kakaf.
Ita ma kuma daga ƙasar China ta fito. Idan kana karanta littafin As-Suluk na Al-Maqrizi, Ahmad ibn Ali Al-Maqrizi, kai zaka san har yanzu ba komai ake yi ba wannan abin da muke ji. Yanzu maganar da ake duniya sai ka ji ana cewa waɗanda suka mutu ba su mutu 10,000 kaza ba. Har yanzu abin da lissafin 10,000 kaza ake nufi. Amma annobar da aka yi a shekara ta 748 ta fara tun 742 daga yankin China suka yi ta mutuwa, ta gangaro har sai da ta shigo ƙasashe a shekara ta 748 da 749. Abin ya tsananta ƙwarai da gaske, mutane dubbinai suke mutuwa a kullum. Makarizi yana cewa daga 10,000, 15,000, 20,000 haka a kullum ake mutuwa. Mu yanzu mutuwar percentage ɗin nawa ne? Ana magana 2 to 4. Amma su maganar da ake yi yake cewa har ma maganar a sha magani ba ta taso ba. Ya ce saboda da zarar ta kama mutum rana ɗaya biyu ta gama da shi, ba maganar ma a kai shi ya sha magani ko a ce za a ba shi magani. A lokacin ta yaɗu ta bazu ko ina da ina, ce mutane suka riƙa mutuwa a Alƙahira da Masar, ce tsakanin mutum 10,000, 15,000, 20,000 a ce a kullum, fi kulli yau, a kullum wani adadin zai mutu. Ce sai da ta kai ko ina gurin wankan gawa ne, idan za a kai gawa sai an biya kuɗi a wanke, ya zanto ba a karɓar ma kuɗi. Yaushe za ka tsaya za ka karɓa, kai mai karɓar kuɗin gobe ba kai. Ya ce a rana ɗaya za a binne mutum 30, a lokaci ɗaya za a binne mutum 30, 40 a rami ɗaya. 30, 40 a rami ɗaya ake binne su saboda tsananin yawa. Annobar da za ta sa cutar idan ta kama mutum da ya tofar da yau jini zai tofar, sannan daga baya kama ihu kuma sai ya mutu. Aka zo abinci ya yi wuya, abinci ya yi tsada, kuma duk duniya kaka ɗauka wani yanki banda wani yanki, duk duniya. Amma bilada jami'an, babu inda babu, sharqan wa gharban wa junuban wa shimalan, haka yake cewa, yace jami'a ajnasi bani adam, duk wani jinsi na ɗan adam sai da ta shafa. Yace ba jinsin ɗan adam ba kai, sai da ta shafi hatta kifayen da suke cikin ruwa, hatta dabbobin da suke daji, ce hatta tsuntsayen da suke sama, sai da suka riƙa mutuwa. Mun ga irin wannan? Ba mu ga irin wannan ba. Ta fara daga ƙasar China, ya ce haka suka riƙa mutuwa, wasu a cikin gidaddajinsu, wasu a gonakinsu, wasu suna kan abin hawansu, haka suka yi ta mutuwa, suka yi ta mutuwa. Gawawwakinsu haka suka riɓe. To iskar da ta riƙa ɗiban abin ɗin gawawwakinsu ita ce ta riƙa yaɗa shi ƙasashe, yaɗa shi ƙasashen Uzbekistan, waɗanda su suke makotaka da China. Ce haka ta shigo su Istanbul, ƙasar Turkey, haka ta gangaro ta shigo Antakiya cikin ƙasar Sham, ƙasar Syria a yanzu, haka ta gangaro har ta shigo su Alƙahira. Aka yi ta mutuwa, aka yi ta mutuwa. Ce akwai sanda wasu za su fita sun ji matsowar annobar, su fita da niyyar za su gudu, a hanya su mutu, kamar mutanen da ya ci cewa sun fita daga Jibalu Antakiya za su gudu, kafin su je ko ina suka mutu a hanya. Annobar da take yawo a iska.
Dan kurji zai fito wa mutum shikenan, da ya ga wannan kurjin shikenan kwanansa ya kare. Ce mutanen Cyprus da suka ji labarin annobar fita suka yi za su gudu, inda suka je sai suka samu ashe waɗanda har sun mutu ma, suka dawo garinsu a nan suka mutu. Kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allah mutu ba summa ahyahum a nan suka karasa summa ahyahum, waɗancan summa ahyahum daban, sun fita don gudun mutuwar, amma ƙarshe dai haka suka dawo kuma suka mutu. So an yi irin wannan littafin as-suluk na al-Maqrizi mujalladinsa na 4 ya sifanta abin ya wuce biye da kake zato, har sai da ta kai da yake cewa makabartu suka cika, mutane sai dai su shimfiɗe gawawwaki a ƙasa, ba inda za ka binne su, ba abin da za a binne su. Gida guda idan aka mutu sai dai a riƙa ɗaukan makara ɗaya, ana ɗaukan mutum ɗaya a kai shi, a ba makara duk babu, duk sun ƙare. Ya ce haka mutane suka riƙa mutuwa. Maganar dukiya ta wayi gari mutum zai zo ya kwashi dukiya, gidadaji, dukiyoyi ba masu su, duk wanda zai ci gadon ya ƙare. Bayan wucewar wannan annobar wasu suka yi kuɗi, saboda an gama mace-macen, wasu sun bar dukiyoyi ga su nan, babu wani wanda zai ce nashi ne. Saboda haka yake cewa bayan an gama wasu suka kuɗanci, saboda babu mustahiqiha, ba masu cewa namu ne. Masu kuɗi suka dinga sadaka da dukiyarsu saboda sun san mutuwa za su. To a ciki abin da yake faɗa, yake cewa da wannan abin nan ta yi tsanani, bukukuwa ne wane ne, ya ce duk aka daina. Cewa matsalatil afrah wal a'ras min bainin nas, ce duk harkar bukukuwa da aurace auracen aure duk aka dakatar da su, babu yawanci ana mace mace magana bikin aure za a yi. Yake cewa falam yu'raf anna ahadan amila farahan fi muddatil waba, ba a ji labarin cewa akwai wanda ya daura aure a cikin wannan lokacin ba. Ce wala sumi'a sautu ghina, mawaka ba a ji wani mawaki ya buɗe baki zai waƙa ba, ba yake ta waƙa. Yace wa ta'attala al'azan fi iddati mawadi, kiran sallah baka ji a wasu wuraren, babu kiran sallah. Yace wa baqiya fil mawdi' al-mashhur bi adhan wahid, inda ya shahara ana kiran sallah nan ne zaka ji ana kiran sallah kadai, duk sauran masallatai an rufe su, babu abin nan. Yace wa ghulqat aktharul masajidi waz-zawaya, aka rufe yawancin masallatai duk aka rufe su, da zawuyoyi na sufayi da ake haɗuwa a zikiri duk aka rufe. Yake cewa wastaqarra annahu ma wulida ahadun fi hadha alwaba illa mata ba'da yawmin aw yawmayn wa lahiqathu ummuhu. Shi abu ya zo ya tabbata duk yaron da aka haife shi a cikin wannan annobar, to bayan kwana ɗaya biyu zai mutu, kuma uwarsa za ta bi shi, za ta mutu. Wannan a tarihin wani al'umma aka yi. To idan an yi irin wannan, mu yanzu abin da muke gani a har yanzu bai ba ka kwatanta shi da wannan. Kuma wani zo ce ba za a yi ba, ƙarya ne. Menene ƙaryar a ciki? Me zai zama ƙarya a cikin nan? Su waɗancan tsarki muka fi su? In walittaka ne duk sun fi mu, in tsoron Allah ne sun fi mu. A lokacin shugabannin su cewa suke da alƙur'ani suke hukunci, fita suke jihadi. Amma da Allah ya tashi sauko musu annobar, ya sauko musu saboda abin da ake yi. To mu tsarki muka fi su da ba za a zo a jarabe mu da annoba ba? Sai a jira sai wani Amerika ta yi bakirci, wani Amerika ita ma Amerika ta kanta take. In Amerika ce ko wata ƙasa za ta yi mana makirci ta shigo mana da ai da sai ta fara ta ƙasashen musulmai, zai kai su China, Wuhan.
Ohio ƙasar musulmi ce? Ai da sai a ji an fada jefa abin ko cikin Saudiya, ko an jefa shi Turkiya, ko an jefa shi Indonesia ko Malaysia ko wata ƙasa ta musulmi ko Pakistan. Amma daga can kuma yanzu inda ya kafi cutuwar ƙasashen yamma ne,